Yadda za ku dakatar da dukkanin wasu talloli da suke fitowa a dukkan wani application da kuke amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa muku yadda za ku bi domin ku dakatar da dukkan wasu talloli da suke fitowa a dukkan wani application da kuke amfani da shi. Na san wasu daga cikin ku idan suna amfani da application, za ka ga talla kawai ta fiye fitowa a cikin application, musamman kana amfani da shi kawai sai talla ta fito, wani lokacin ma har akan wayarka tallar za ta iya fitowa. To a cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da ku bi domin ku dakatar da dukkan application da yake nuna irin wannan tallar. Wato irin tallar su ne kamar irin wayannan. Yanzu idan kun lura wannan application ne, idan kun lura wannan application ne, amma kun ga gashi talla ya fito. Na san kuna cin karo da ire-iren waɗannan tallolin. Saboda haka a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku bi domin ku dakatar da wannan tallar. Amma kafin na nuna muku, idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma an share ɗinsa don wasu su amfana. Yadda abin yake shine, da farko ka shiga setting na wayarka, wato setting. Bayan ka shiga setting, sai ka duba inda aka rubuta more connection, misali nan sai ka shiga. Daga nan sai ka duba inda aka rubuta private DNS, sai ka danna kansa. Idan ba gani a nan ba, to kai tsaye ka koma wajen searching nan, sai ka yi searching ka rubuta private DNS. Daga nan wajen zai fito. Bayan ya fito kamar haka, sai ka danna kansa. Idan ka danna, sai ka zo nan inda aka rubuta private DNS provider host name, sai ka yi tick a kansa. Bayan ka yi tick, zai baka wajen rubutu, sai ka rubuta wannan rubutun da kake gani, wato dns.adguard.com. Kawai sai ka danna save. Daga nan shikenan, ka yi blocking na dukkan wata talla da za ta fito akan application ko kan wayarka da suke fitowa domin su takura maka. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci kuma yake da amfani ga dukkan mai amfani da waya, muddin yana amfani da application wanda suke nuna talla. To idan ya haka, insha Allahu talla ta daina fitowa akan wannan application ɗin. Na gode, Allah ya sa mu dace.